خلاص ناتي. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد, يوم مسلمين, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة
Har yanzu dai tare da wato wani babi mai suna Bawa'ithul Khalas min adh-dhunub na al'allama Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah, daga littafin nan nashi babba Uddatu Sabirin wa Dhakhiratu Ash-Shakirin, inda yake bayanin albawa'ith, abubuwa da suke zaburar da mutum gabarin sabo. To mun karanta har alba'ith na biyar ne ko na shida? Za mu tashi na bakwai. To malam karanta, wa billahi tawfiq.
بسم الله الرحمن الرحيم. مشهد العوض. وهو قال الإمام ابن القيم رحمه الله: السابع مشهد العوض، وهو ما وعد الله سبحانه به من تعويض من ترك المحارم لأجله ونهى نفسه عن هواها، وليوازن بين العوض والمعوض، فأيهما كان أولى بالإيثار اختاره وارتضاه لنفسه.
قال الإمام ابن القيم، ابن القيم رحمة الله عليه، sai ce to daga cikin abubuwa masu zaburar da mutum gabarin sabo na bakwai akwai abin da ke wato ka san mashahid ne, mashhad na farko kaza, na biyu na to sai ce yani as-sabi'u mashhadu li'iwadi, mahalartar musanye, mahalarta irin ta canji. Ma'ana wa huwa ma wa'ada Allah subhanahu bihi min ta'wid man taraka al-maharim li ajlihi wa naha nafsahu an hawaha. Wato abin da Allah ta'ala ya alƙawari na ta'awidi. Mai ta'awidi ne? Kaga suna kiransa compensation a yau.
نعم.
Akan ce gwamnati ta bashi ta'awizat maliya saboda an tashe shi daga gidansa na kakanni, sai aka bashi ta'awidul mali, an bashi compensation.
نعم.
To malam ya ce yau ai akwai compensation na Ubangiji, shine a lokacin da abin da kai kake so na son zuciya sai ka bari Allah ya ga danshi, to zaka gamu da tanadi na ya maka ta'awidi. An ce man taraka shi lillah awadahu Allahu khair min. To wannan mashhadi ne. To shine manhaji a mashhadi na bakwai. To ba kowa ke gano wannan mashhadin ba gaskiya, sai wanda farko tukun zuciyar ta gane mashhadi na farko, sanin girman Allah da san Allah da kaza kaza. Araftum? Saboda haka shine abin da Allah ya ba wa alƙawari na ta'awidi. Ta'awidi Allah zai canji ga man tarakal maharima li ajlihi, duk wanda ya bar abubuwa haramtattu dan Allah, shine li ajlihi.
نعم.
Wa naha nafsahu an hawaha, ya hana, ya dankwafar da zuciyarsa gabarin soye-soyen zuciyarta.
نعم.
To shikenan, wal yuwazin bainal iwad wal mu'awwad, fa ayyuhuma kana aula bil ithar ikhtarahu wartara li nafsi. Sai mutum ya auna tsakanin musanye din da abin da aka musanya masa, sai mutum ya zaba. Idan son zuciyar mutum ya sabi Allah, ai shine al'iwad din. Idan mutum ya ga shi ya fi so ya yi ce ba dai, to al-mu'awwad din yardan Allah mutum ya rasa shi. To ai ba ma za ka haɗa ba, ba za ka haɗa ba. Malam ya ce alam tara anna as-sayfa yanqusu qadruhu idza qila inna as-sayfa amda min al-asa. Yo baka gani in aka ce tsakanin takobi da sanda wanne yafi kaifi, an bata ma takobi lokaci? Ai babu ma basis for comparison yani. Alam tara anna as-sayfa yanqusu qadruhu, Idza qila inna as-sayfa amda min al-asa, yau baka gani kama bata ma takobi lokaci, in har ma in ka ce wai as-sayfu amda, wai tsakanin takobi da sanda ayyuhuma amda, sai ka tambaya. Ma'ana tsakanin mutum ya bar son zuciya, Allah ya bashi compensation na rahama wadda ba ta da iyaka. Haka ɗin shi yafi da wani ɗan daɗi na saɓon Allah na minti 1, 2, 3, 4. Ba za ka haɗa ba. To shi ne ma'anan maganarsa. Saboda haka sai amma dai ya rage ga mutum, mutum ya auna, shine wali wazin, mutum ya je ya auna tsakanin iwadi, shi abin da zai ba da shi iwad, a bashi kuma al-mu'awwad, abin da aka canza da shi din. Fa ayyuhuma kana aula, duk cikin biyun da mutum yake ganin shi ya fiye masa bil ithar da zabi, shikenan ikhtarahu, ya zaɓe shi, wartadahu li nafsi, ya yarje ma kansa wannan abu. Wannan shine nasu Ibn al-Qayyim. Sai ta'aliqi.
التعليق. الأمر السابع من هذه البواعث.
Na bakwai cikin waɗannan wato masu zaburarwa ɗin nan.
الفوز بالعوض من الله سبحانه وتعالى.
Mutum ya rabauta da compensation, wato canji wanda daga Allah yake zuwa. La ilaha illallah.
فإن تركت يا عبد الله المعصية خوفا من الله وطلبا لرضاه ورعاية للإيمان، فإن الله سيعوضك في الدنيا بلذة في القلب وسعادة في النفس.
Ya salam.
وبركة في الحياة. كما قال تعالى: من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Ahsant.
وسيعوضك في الآخرة بدخول الجنة والتمتع بنعيمها المقيم جزاء تركك للآثام والمعاصي. كما قال تعالى: وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إنك لن تدع شيئا اتقاء الله إلا أعطاك الله خيرا منه.
Jamil. A sai yake cewa fa in tarakta ya Abdullah, wato malamin ka kamar yana magana da kai ne. Fa in tarakta, sai ce ya Abdullah, yani jumla mu'tarida i'tiradiyya.
Na'am.
Ya kai bawan Allah, idan ka bar almasi ya sabo, yana magana da kai. In ka bar sabo ya kai bawan Allah, khawfan min Allah, saboda tsabar jin tsoron Allah ka bar sabo, wa talaba rida li ridahu, kuma dan neman yardan shi, wa ri'ayatan lil imani, kuma dan kiwon imani. Abu uku ko?
Na'am.
To ka sani, fa inna Allah sayu'awwiduka fi dunya bi ladhatin fil qalbi wa sa'adatin fil nafsi wa barakatin fil haya.
Na'am.
Allah zai baka canji a duniyan nan, ya baka canjin wani daɗi a zuciyarka da kuma sa'ada, arziki gagarumi gagarabado a cikin rai da kuma albarka cikin wannan rayuwar.
Na'am.
Kama qala ta'ala, misali ai Allah ya ce, man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyibah ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. Can cikin sura mai lamba 16, Allah na cewa duk wanda ya aikata aiki na gari, namiji ne ko mace, alhali yana mumini, kaji sharaɗin kenan. Ashe ko da mutum ya aikin kirki, ko da mutum ya gina duk masallatai da ke Kano da kuɗin aljihunsa, lakinnahu kafir, to wannan aikin aikin banza ne, domin ya ce wa huwa mu'min, kuma ce na cewa man ya'mal min as-salihati wa huwa mu'min fala yakhafu dhulman wala hadma.
ولا
Duk wanda ya aikata aikin kirki yana mumini, kada ya ji tsoron haddum. Menene haddum? A wawushe maka aiki, an gane ko? Ko kuma ɗora maka laifin da baka yi ba, ba za a yi haka ba. To da haka ashe kenan wanda ya yi aiki in yana mu'mini, in ba haka ba Allah ya ce wallazina kafaru a'maluhum kasarabin biqi'a yahsabuhu adh-dhama'anu ma'a. Wato kafirai ayyukansu Wato kamar ƙawalwalniya ne, mirage, daga nesa ka ɗauka ruwa ne, amma ba ruwa ba ne. Araftum? Tayyib. Saboda haka kenan wanda ya aikata aikin kirki, namiji ne ya Allah ko mace, yana mumini, Allah ce za mu rayar da shi rayuwa mai kyau, ya Allah, kuma za mu saka musu ladansu da mafi kyawun abin da suka kasance suna aikatawa. Sannan kuma wasu yu'awwiduka fil akhirati bi dukhul janna, haka ne?
Haka ne.
Allah kuma zai maka sakamakon musanye, zai baka musanye a ranar lahira ta hanyar shiga aljanna. Wattamattu'i bi na'imiha, zai jiyar da kai daɗi da tarin ni'imomin da ke cikin aljanna ɗin. Ni'imomin nan kuma almuqim, wanda yake baya ƙarewa. Ka san samun ni'ima daban, ɗorewar ni'iman daban. Idan mutum ya san zai samu ni'ima, amma duka duka na rana ɗaya ne, sai ji daɗin ba shi da yawa. Amma aka ce ni'iman nan ba za ta ainihin ƙare ba. Me yasa ga masu mulki ba son barin mulki?
Gaskiya.
Ko ba ne ba? To shine, saboda ni'ima idan shi yasa Allah ta'ala yake cewa a aljanna khalidina fiha, khalidina fiha, khalidina fiha. Ita ma wuta dan bakin cikin sai karu sace khalidina fiha, a'udhu billah. Kenan ai khalidina gida biyu ne ai. Imma khalidina mai kyau, Allah ka ba mu.
Amin.
Imma mara kyau, Allah ka kiyashe mu.
Amin.
Ai na'am. Saboda haka yani Allah zai bashi tamattu'i, ya ji daɗi da ni'imominta masu dawwama, jaza'a tarkika li athar. Haka ne? Saboda sakamakon barin sabo da kai da kuma ayyukan sabawa Allah. Na'am. Zunubai da ayyukan sabawa Allah.
Na'am.
Kamar yadda Allah ta'ala ya ce, wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Amma duk wanda ya tsoraci tsayawa gaban ubangijinsa, ya kuma hana rai ga barin ayyukan sabo, to shi wannan fa innal jannata hiya al-ma'wa. Lalle aljanna ita ce makomarsa da matattaran kansa misali. Yana.
وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce,
إنك لن تدع شيئا اتقاء الله إلا أعطاك الله خيرا منه.
Wallahi baka taɓa barin wani abu ba don jin tsoron Allah face Allah ya baka abin da ya fi shi alkhairi. Shi abin da Allah yake so ka kiyaye shi, ka ji tsoronsa, domin shi ya isa sama da isa ma, jalla jalaluhu. Araftum?
عرفنا.
In dai wani mutum can ya zare maka ido ka kiyaye, to Allah fa. Saboda haka wato yake cewa Allah ta'ala shi ya fi cancanta a ji tsoronsa. Eh.
أخرجه الإمام أحمد.
Wannan hadisi Imam Ahmad ya fitar da shi cikin Musnad, hadisi mai lamba 20138, kuma isnadinsa sahihi ne. Na'am.
وشواهد هذا الباعث في الشرع كثيرة جدا.
To abin da ke taimakawa, na'am, wa shawahidu
هذا الباعث في الشرع كثيرة جدا.
Wannan ba'isi din na nawa kenan?
نبقي.
Na bakwai. To shaidunsa, zantutukan da suka goyi bayansa suna da yawa ƙwarai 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 a cikin shari'a.
فإن من امتنع عن شرب أم الخبائث الخمر في الدنيا عوضه رب العالمين بنهر في الجنة من خمر لم يتغير طعمه.
Na'am.
بخلاف من تعامل هذه المحرمات واعتاد فعلها ولم يتب إلى الله عز وجل منها، فإنه سيحرمها في الآخرة، كما صح عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: من شرب الخمر في الدنيا ثم لم يتب منها حرمها في الآخرة.
Subhanallah. Wa shawahidu hadha al-ba'ith fi shar'i kathiratun jidda. Mun fasara wannan ko?
نعم.
Fa inna man imtana'a an shurbi ummi al-khaba'ith, yani al-khamr, بالدنيا عوضه رب العالمين بنهر في الجنة من خمر لم يتغير طعمه. Duk wanda alal misali ya hannu, shine imtana, duk wanda ya ƙi fiti-fiti ya hannu ga barin shan uwar laifi, wato giya kenan, a gidan duniya, to Allah zai masa canji, ubangijin halitta zai mishi canji da naharin, wata ƙorama a gidan aljanna. Ƙoraman nan na giya ne ko?
نعم.
Eh, wanda ɗanɗanon giyar bata canza ba. Na'am.
Bi khilafi man ta'ata hadha al-muharramat. Ci gaba. Ka karanta? Sabanin wanda ya saba shine ta'ata kenan. Wanda ke bin wannan abu na haram wa atada fi'la, ya riga ya saba ba ma zai iya bari ba. Walam yatub ila Allah ta'ala, kuma bai tuba zuwa ga Allah maɗaukaki ba. To fa innahu, shi irin wannan mutum sai yuhramuha, za a haramta masa. Yuhramuha, za a haramta masa ita giya a gidan lahira. Kama sahha anin nabi sallallahu alaihi wasallam, kamar da haka din ya inganta daga annabi sallallahu alaihi wasallama, yana cewa man shariba al-khamra fi dunya, duk wanda ya sha giya a gidan duniya, lam yatub, bai tuba ba, ko kuma thumma sannan bai tuba ba, to hurimaha fil akhirah, za a haramta masa wato shan giya al akhirah, saboda wal jaza'u min jinsil amal wala yadhlimu rabbuka ahada. Aina wannan hadisi an faɗi mafitansa ba faɗa ba. Imam al-Bukhari ya rawaito shi, hadisi mai lamba 5575. Haka Muslim an-Naisaburi, hadisi mai lamba 20,000 da kuma ainihin uku. Na'am.
قال الإمام ابن القيم رحمه الله: الثامن مشهد المعية، وهي نوعان: معية عامة ومعية خاصة. فالعامة اطلاع الرب تعالى عليه وكونه بعينه لا تخفى عليه حاله، وقد تقدم. والمقصود هنا المعية الخاصة كقوله إن الله مع الصابرين، وقوله إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون، وقوله وإن الله لمع المحسنين. فهذه المعية الخاصة خير له وأنفع في دنياه وآخرته من قضاء وطره ونيل شهوته على التمام من أول العمر إلى آخره. فكيف يؤثر عليها لذة منغصة منكدة في مدة يسيرة من العمر.
Ya salam.
إنما هي كأحلام نائم أو كظل زائل.
Na takwas, Ibn al-Qayyim sai ce alaihi rahmatullah, mashhadi ko ka ce ba'ithi na takwas wanda ke hana mutum sabon Allah, in dai mutum ya yi tunani akwai mahalartan kasancewa tare. Mashhadul ma'iyya, a ce Allah na tare da kai. A yana tare da kai, to ashe da kunya ka ce za ka saba mai wannan ma'iyya ɗin. Wahiya nau'ani, to ma'iyyar iri biyu ne. Akwai ma'iyya amma, kasancewa Allah na tare da ba, wannan kasancewar gamammiya ce. Akwai ma'iyya khassa, ita kuma ke ɓaɓɓace. Misali fal'amma, kasancewa Allah tare da bayi gamammiya shine itla'ur rabbi ta'ala alaihi. Allah na da tsinkaye kan duk abin da bawa ke yi. Yanzu kaga Allah ya san me muke jin wannan ana kiranta ma'iyya amma, ai ma'ana kenan. Wa kaunuhu bi na'am manene wa kaunuhu bi ainihi, cewa Allah Tabaraka wa ta'ala da idanunsa la takhfa alaihi haluhu, wato hali na bawa ba zai ɓuya ga Ubangiji ba. Wa qad taqaddama, wannan ya riga gabata tun a baya. Wal maqsud huna, abin da ake nufi a nan, wato bi ainihi, nam al ma'iyya khassa, ana nufin ma'iyya ne keɓaɓɓiya. Misali Allah na cewa inna Allah ma'as sabir, wannan khassa ce. Ah, to shi ghairu sabir Allah bai tare da shi? To yana tare da shi, amma wannan ai ma'iyya ce amma, gama gari ce, farahula ce. Amma Allah yana tare da kai saboda haƙurinka, to wannan ita ake kira ma'iyya khassa. Araftum? Yawwa. A to shi sai baka misali, ya ce inna Allah ma'as sabirin, Allah ya ce inna Allah ma'al ladhina taqaw wal ladhina hum muhsinun. Allah na tare da, ya ce ma'a, to na ita ma ma'iyya ce wace iri? Khassa, wanda kuma suke masu kyautatawa. Allah ta'ala ya ce wa inna Allah la ma'al muhsinin, wannan ma ita ma ma'iyya ce na'am khassa.
Fa hadhihi al-ma'iyya al-khassa khairul lahu. Wallahi a ce Allah na tare da kai saboda kai haƙuri, yana tare da kai saboda kai ihsani da sauransu, to wannan khairul lahu, shi fi alkhairi ga mutum, wa anfa, shi yafi kawo masa alfano a duniyarsa da lahiransa, min qada'i watrihi, fiye da ya nace sai ya biya bukatarsa ta kowace hanya. Ko ba haka ba? Wa naili shahawati, cewa bukatarsa sha'awarsa sai ya kai gare ta ala tamam, ya zama kuma zamzam komai 100%, min awwalil umri ila akhiri, a ce kullun abin da yake so sai ya tabbata, kuma sabon Allah tun daga farkon rayuwa zuwa mutuwa. To in mutum ya zama ka gaskiya ya tabe. To fa kaifa yu'thiru alaiha ladhatan munaghasatan, da ƙaƙane ne mutum zai fifici ko ya fifita wato wata ladha, jin daɗi, munaghasa da malmalalliya. Domin in ka ce sha'un munaghas, abin da yana gama da matsala. Duniyan nan akwai abin da ke naghasa ta, a cewa ne ya zama kaza, shine kaza, sai ce kashi ɗanka ya mutu, matarka ta mutu, sai ta gumi da bakin ciki. To wannan daɗin ya zama munaghas, bai kai inda ake buƙata ba, ko? Amma a gidan aljanna babu wani abu suna bakin ciki. To da haka shine malam ke cewa da ƙaƙane ne mutum da hankalinsa zai fifita wato wannan ma'iyya da wani abu na duniya wanda yake munaghas da malmalalle, kun gane, munakkarin, mai cike da ainihin wato ciccira, sannan fi muddatin yasira, cikin lokaci ɗan ƙanƙani na daga rayuwa. Innama hiya ka ahlami na'im, wallahi dai al'amarin kamar mafarki ne na mai bacci, au ka zillin za'ilin, ko ka ɗauka inuwa ce mai saurin ainihin gushewa. Halid duniya wa ma fiha jami'an siwa dhillin yazulu ma'an nahari. Na'am.
التعليق.
Sai ta'liq.
الأمر الثامن من بواعث ترك الذنوب معية الله عز وجل الخاصة.
Eh, malam ya ce ma'iyya ta gaba na daga abin da ke haifar da bawa'ith, an gane ko?
نعم.
Shine kasancewa Allah na tare da kai, kuma ma'iyya wadda take keɓaɓɓiya.
والمقصود بمعية الله عز وجل الخاصة
Abin da ake nufi da ma'iyyar Ubangiji keɓaɓɓiya
تلك المعية التي اختصها الله بعباده المتقين المحسنين الصابرين.
ita ce irin Allahu akbar, ita ce irin ma'iyyar da Allah ya keɓe bayansa masu jin tsoronsa, al-muhsin masu kyautatawa, kuma wasabirin masu haƙuri. Allah ka sanya mu cikin su.
آمين.
Wallati taqtadil
والتي تقتضي الحفظ والنصرة والرعاية والتأييد.
Wanda samun su taqtadi na wajabta maka ma babu abin da yake wajibi daga Allah, amma haka din na wajabta wato kariya daga Ubangiji da taimako daga Ubangiji da kuma wato ainihin kariya har yau dai, an gane ko, da kuma ba da ainihin ƙarfafawa. Duk mutum zai samu wannan.
فالعبد إذا دعته نفسه إلى المعصية فصبر عنها.
Bawa idan zuciya ta ja shi zuwa ga sabon Allah, ya taka mata burki, ya yi haƙuri,
وجاهد هواه.
ya yi gwagwagwa da son zuciyarsa,
فإنه سيفوز بهذه المعية الخاصة.
Ko shakka babu bawa zai rabauta da wannan ma'iyya wadda take keɓaɓɓa.
كما قال الله تعالى:
Kamar da Allah Maɗaukaki ya ce,
إن الله مع الصابرين.
Allah na tare da masu haƙuri.
وقال تعالى: وإن الله لمع المحسنين.
Allah ta'ala ya ce, Tabbas wallahi Allah na tare da masu kyautatawa.
ومن شواهد هذه المعية الخاصة
Wannan ma'iyya keɓaɓɓiya daga cikin dalilan da ke goyon bayan samuwarta,
قصة الثلاثة الذين آواهم المبيت إلى غار.
Madalla, akwai ƙissar samarin nan guda uku waɗanda suka taro kai a cikin kogo.
فانحدرت عليهم صخرة من الجبل.
Sun shiga kogon kenan suna hutawa, sai wani murgujejin dutse ya yanko ya faɗo, sai ya blocking, ya toshe ƙofar.
وأغلقت عليهم الغار.
Khalas, magana ta ƙare, sai kogon sai kullu.
فقالوا
Faƙalu, sai suka ce,
إنه لا ينجيكم من هذه الصخرة إلا أن تدعوا الله بصالح أعمالكم.
Ba fa abin da zai cece ku ya tseratar da ku daga wannan wato dutse da ya rufe muku, Sai in kun roki Allah da mafi tsarkin aikinku ko kuma ayyukanku.
وكان من كلام أحدهم.
Ɗayansu sai ce,
اللهم كانت لي بنت عم كانت أحب الناس إلي، فأردتها عن نفسها فامتنعت مني حتى ألمت بها سنة من السنين، فجاءتني فأعطيتها 20 و100 دينار على أن تخلي بيني وبين نفسها، ففعلت. حتى إذا قدرت عليها قالت: لا أحل لك أن تفض الخاتم إلا بحقه.
La ilaha illallah.
فتحرجت من الوقوع عليها فانصرفت عنها وهي أحب الناس إلي، وتركت الذهب الذي أعطيتها. اللهم إن كنت فعلت ابتغاء وجهك فافرج عنا ما نحن فيه. فانفرجت الصخرة. فهذا ترك فعل الفاحشة التي تهيأت له أسبابها ابتغاء وجه الله، فكان الله معه بحفظه ورعايته وأنجاه سبحانه وتعالى من الهلاك في الغار.
Min alhalaki fil ghar. Allahu akbar.
نعم.
Ina ne?
فقالوا إنه لا ينجيكم.
Yawwa, yara samari waɗanda suka tafi ko sai suka shiga kogo, suna shiga kenan sai wani dutse sai ya yanko sai ya rufe ramin kogon. Shine ɗan sai ce, ni fa ina ganin ba abin da zai tsamar da ku ya cece ku daga wannan hali face duk mu tashi mu yi tawassuli ko da ayyukanmu na kirki. To kun san mutum uku ne, kuma wannan ba shine na farko ba.
نعم.
To amma sai ya ɗauko wannan domin ya fi kama, ya fi daidai da abin da muke tattauna, mahallin shahid.
هل الشاهد
Araftum?
عرفت.
To shikenan sai ce, Ubangiji, na kasance ina da ‘yar baffa. Waye baffa ne? Akhul walid, ɗan mahaifinka.
هو معي. نعم.
To ina da ainihin ‘yar baffa. Akwai aure tsakaninsu? Akwai. Yawwa. To wannan ‘yar baffan nawa kanat ahabban nasu ilai, wato ina matuƙar santa. Ina fa'arattuha an nafsiha, sai na nemi ta sallama kanta gare ni saboda alfasha kenan, ai zina, a'udhu billah. Famtana, ta ce san ba zai yiwu ba, ta tafi ta banni. Hatta alammat biha sanatun min as-sinin. Karma alammat, ana nan ana nan har masifa ta dirkake ta.
نعم.
Alammat kenan, ta samu kanta masifa da talauci da fatara ta faɗo mata. Faja'at ni haka sai ta gaba za ta yi. Allahu akbar. Talauci ba kyau. Sai ta koma zuwa gare ni ko? Fa'ataituha 20 wa 100 dinar. Saboda ka tunda yanzu ta yadda ta ga kenan ya ta iya, sai na bata wato ainihin dinari 120.
نعم.
Ala an tukhalli baini wa bain nafsiha, akan katta tanka min, ta ƙyale ni kawai na yi abin da nake so da ita. Shine tukhalli kenan. Eh, fa fa'alat. To ya ta iya talauci ke, ashe talauci kan kai ga kafirci. Dan gashi ba domin yana da ma'iyyar Ubangiji Allah ga da gaske yake ba, laula amanna Allahu alaina la khasafa bil ard. Ina hatta idza qadirtu alaiha, ya ce har na samu dama zan yi duk abin da nake so da ita. Qalat, sai ta ce, la uhillu laka an tafudda al khatama illa bi haqqi. Yace ka ji tsoron Allah, baya halatta gare ka zobe ka kwance barimansa ba da haƙƙinsa ba. Me take nufi? Ma'ana wannan kwanciyar da kake son ka yi ba aure muka yi ba, sadakin da ke halatta maka jima'in nan ba a yi ba. Ka ji tsoron Allah, ka duba. Ai farko abin da ya nema kenan, ta ce ba zan iya ba. Sai talauci, wai sai talauci, ta ga babu yanda za ta yi. To in ka tsaya nan zaka fita da fiqihu da yawa. Larura takan sa mutum ya fita daga cikin hayyacinsa. Sai ta koma gare shi. La'alla kuma za mu hararo ta koma gare shi tunanin tunda dan uwanta ne kila ya ji tsoron Allah din, ba ta je gun wani ba ai. Araftum?
نعم.
To kuma har ya bata dukiya ta karɓa akan ga abin da za a yi. To da yake Allah ya ga zuciya, sai ta gamu da ma'iyyar Allah. To tambayar a nan ita ce ta samu ma'iyya khassa ko shi ne ya samu?
Duka su.
Dukkan sun samu. Araftum?
عرفت.
Saboda haka yani da ta gaya masa haka fa sai
فتحرجت من
yawa fataharrajtu min alqi alayya, ai malam sai na ji kai na washi, sai na shiga cikin kunci, haraj, ai ba fataha ba kha'un ba ne, haraj ne, laysa alal ama harajun, shine sai na samu kai a cikin kunci na kai ba zan iya ba.
نعم.
Ya aka yi? Fansaraftu anha, ai sai na kama hanya na tafi na barta. Wa hiya ahabbu an-nasi ilayya, Allah gashi kuma duk duniya ba wanda nake so irinta.
نعم.
Wa taraktu adh-dhahaba alladhi a'taytuha, na bar mata zinari, kuɗin da na mata ta shi riƙe wallahi na yafe.
نعم.
Sai ce Allahumma ya Ubangiji, in kuntu fa'altu ibtigha'a wajhika, in har na aikata wannan dan neman yardanka ne ya Allah, fafruj anna ma nahnu fi, ya Allah ka yaye mana wannan bakin ciki da muke ciki na wannan dutse da ya balgato ya mazayo ya gangaro ya rufe mana ƙofa, Allah ka yaye mana.
نعم. نعم. آمين.
Ai fanfarajin sakhara, sai wani yanki murgujeje na dutsen sai ya balle. Ka san su uku ne ko? Wannan yayi ya har dai adadin su, amma sai ɗauko mana mahallin shahid.
نعم.
Wannan hadisi Bukhari ya rawaito a cikin sahihinsa, hadisi mai lamba 2270 da nawa ne biyu, lafazin nashi ne. Haka Muslim a cikin sahihi Muslim, hadisi mai lamba 2770 da arba'in da ainihin huɗu, arba'in da nawa ne? 43. Fa hakaza taraka fi'il al-fahisha. Da irin wannan ne kaga wannan mutumin ya bar aikata alfasha, alfashan da ta hayyat lahu asbabuha, duk hanyoyin aikata ta sun tabbata, shine tahayyat. Tahayyat lahu asbabuha, sabubba da dalilai na aikatawa tahayyat sun kintsa masa ya aikata yadda yake so, amma sai bari ibtiga a wajhillah, saboda neman yardan Allah. Fa kana Allahu ma'ahu bi hifzihi, Allah sai kasance na tare da shi da kiyayewansa, wa ri'ayatihi, da kuma ri'ayarsa kulawa, wa anjahu Allahu min alhalaki, Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya cece shi daga halaka. Naqifuna, muna roƙo Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓa mana, ya samu dace, ya ba mu ikon kammalawa.
آمين. آمين. آمين.
Za mu tsaya nan. Mun gode Allah da muka sami har ba na nawa har mun kai na bakwai.
Na bakwai.
Za mu tashi na takwas gobe in Allah ya da la'alla mu samu har 15 la'alla kafin ɗan ƙaramin lokaci na kumil na tara ko na takwas, a na tara.
Haka ne, na tara za mu tashi.
Masha Allah, masha Allah, masha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. La tfaddal, tfaddal.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Mun zo ɓangaren tambayoyi. Akarmakalla, akwai da dama 'yan uwa da suke godiya, suna Allah ta'ala ya saka da alkhairi, ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana, ya tsare shi daga sharrin masharranta, ya kiyaye shi, ya kiyaye iyalansa gabaki ɗaya.
Wa iyyakum. Amin, jazakumullahu khairan. Amin, jazakumullah. Amin ya rabbal alamin. Jazakumullahu khairan wa iyyakum.
Akwai ɗan uwa Kabiru Abubakar, tambayar tasa da Turanci yake cewa, "Assalamu alaikum. Ya Sheikh, is it allowed to take Strepsil soothing relief for sore throat as it contains dichlorobenzyl alcohol 1.2 milligram in the ingredients?"
Well, this is a jawbreaker. You know, jawbreaker is a kind of words that is highly concentrated. This is a medical term. He is asking about the taking of Strepsil, which is a kind of lozengic. It suits the throat which irritates and it's itching because it contains some item, some ingredient that more or less is alcoholic. That's the meaning of say. Now, even though alcohol is a kind of a chemical term or name that is used in a lot of things, the perfume you use, they say it contains alcohol. What kind? Is it based on ethanol? No. So let me tell you, anything, any product that has part of the ingredients, something called alcohol, The Islamic ruling is not on that part that constitutes it. It is about the totality of the product. If somebody asks you, please bring this thing, separate the alcohol, let me see it, and the water and the others. Can you do that? So the judgment is not after the constituting ingredient. It is about the whole product. Another example, if you go to the market, you buy condiment. You know condiment? Tomato, meat, cooking oil, things you just gather together for the preparation of your delicious dish. These are the condiments. Do you tell your wife, hey, give me my tomato and my meat and my salt? Come on, give me my food. So the judgment is on the finished product. I don't know if it is clear to you. So based on this, you can use Strepsil as a medical item, regardless what is there. But if you can show me this is the alcohol independent of this thing, then the ruling becomes changed. So in short, totally nothing wrong in this, because it is a medical item. Okay? The same thing with perfume you use, until and unless you have it separately separated. And I hope this answers the question. Wallahu ta'ala a'lam wa bihi tawfiq.
Jazakallahu khairan ya Sheikh, Allah ya ƙara lafiya. Wani ɗan uwa mai suna Balarabe Tanko ya ce Allah ta'ala ya ƙara wa malam lafiya. Ya daɗe yana ta fatan kan cewa malam a taimaka a yi mana fassarar wannan littafin zuwa Hausa. Mu ma muna ƙarawa zuwa Turanci, Sheikh.
To fa. Ƙwarai, hana ga wani mai turowa ko ina jin ɗan uwa Bayarabe ne, sai ke cewa ni ba abin da nake ganewa in ba larabcin da kake yi ba. To, wannan ya nuna mana cewa nauyin yana da yawa. Yanzu misali ko huɗuba ne a nan masallacin, kusan ba akan ina so ba ne nake ɗan faɗi fassarar huɗuba da Turanci, duka duka shine na uku kenan, wanda wannan satin ma na mance ban yi ba sai da aka ƙare. Saboda ana yawan samun, tun daga lokacin da Shamsu kuka fara wannan streaming, ana ta samun koke-koke da yawa, ba ma jin me kuke faɗi. To tunda saƙon nan ai ba na wata ƙabila ba ne kawai, kuma tunda Allah ya baka damar, ba baka dan ka riƙe ba, sai ka iyar da saƙon, la'alla cikinsa ka samu yardan Allah. Allah ya da mu gaba ɗaya. To bisa larura in ba haka ba, buɗe wannan masallaci tun 1999, yau shekara 21. Ba ma wannan Turanci akwai mahallinsa, to amma ya zama larura. Musamman akwai wasu daga cikin ma'aikata a nan makwabtan mu asibiti Malam Aminu suna kuka da ba ma jin Hausan ku, da ya taimaka tafi kawai misali. To wannan yasa, to ya zama larura ko shakka babu. To da haka in Allah ya ara mana rayuwar, muna godiya ga Allah, duk aikin namu ne gaba ɗaya a haɗu littafin a mai da shi da Hausa. Ina fata mu samu koda lokaci mu kafa kwamiti rubuta fassara, koda ainihin alba'ith na farko na fassara, ku je ku adana har mu ƙare. Sannu sannu kwana nesa, da fata za mu yi wannan. Sannan mu sake mai da shi da Turanci. Duk zai yiwu. Haka ilimi ke yaɗuwa ai. Idan ka ɗauki misali La Tahzan na A'id al-Qarni, Dr. A'id, an fassara zuwa yaruka ba za su lasaftu ba. Ai ƙwarai da gaske, ai yare muhimmin abu ne wajen iyar da saƙo da ya kamata. So da idan Allah za mu samu lokaci, in mun kammala wannan littafin, sai mu ɗau wannan fassaran, ko mu sake kallon, muna son littattafai ne na magabata, mu ringa ɗauko su, ko da ba masu faɗi ba. In ta kama cikin Uddatu Sabirin, sai mu je mu ɗauko wani babin da ya ko misali. Almuhim, saƙon ya tafi. So sun yi, za mu yi kamar su ne, Allahu alam. To sai mu yi ƙoƙari wajen iyar da saƙon. Yaɗa ilimi ba abin da ya kai shi albarka. Ko ka koma ga mahaliccinka Allah Tabaraka wa Ta'ala, wannan taska ne da zaka ci gaba da samun amfaninsa. Allah ka samu dace. So me yayi tambayar? Shikenan ko? To insha Allah ta'ala, we want to tell you that this book that we have been reading and explaining and enunciating in Hausa shall be, by the will of Allah, be rendered into English one day, so that the benefit will be all-encompassing. We pray to Allah to make it easy for all of us so that we have the knowledge spread across the globe.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalina walhamdulillahi rabbil alamin. Ku yi ƙoƙari mu sake haɗuwa gobe idan Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.